ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق، وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka. Hijira ta manzon rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya yi daidai huɗu dai har yau ga wata na uku, miladiya Isa ɗan Maryam 2025. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala mana jagoranci. Na'am, haro muna cikin Suratul Isra'i, tafsiri na maraice. Mun tsaya daidai aya ta 82, yanzu nan za mu tashi kan aya ta 83. Allah ya ce: wa idza an'amna 'alal insani.
وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا. قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا.
Allah ya ce: wa idza an'amna 'alal insani, yayin da mun kai ni'ima, mun kai baiwa ga ɗan adam, Allah ya ce a'rada, sai ya kawar da kai dangane da imani, sai ya kawar da kai dangane da biyar dokokin Ubangiji. Allah ya ce wa na'abi janibi, sai ya ƙara nisanta dangane da haƙoƙin Ubangiji. Domin da a'rada da na'a bi janibihi duka maluma sun ce kamar ma'ana guda ce, kamar taukirin kalma ne. Kuma har an ka ce na'a, ya ce na'a shay'a, kama a ce bu'ida, abin da an ka nisa ya nisanta. Sai zan kenan na'a bi janibihi, sai zan bu'ida anil qiyam bi huquqillahi azza wa jalla, sai ya nisanta da tsayuwa ga haƙoƙin Allah mai girma da rijaya, ba shi ba ibada. To wannan ɗan adam kin da ake nuhi nan ba musulmi ba ne ake nuhi. Al-insanu huna al-kafir, kahiri ne ake nuhi. Shi yasa wasu maluman tafsir sun ce wannan aya ta sabka ne ga Walid bin Mughira. Walid bin Mughira, wanda Walid bin Mughira kun ga da iri yanda Allah ya ta'ambaton shi cikin Alkur'ani, iri yanda Allah ya bashi dukiya, ya bashi ɗaya, amma kuma har yana nema a ƙara mai, ba shi ba addini. Kuma mun sha ganin bayaninsa wanda Akwai lokacin da sai da wannan Qur'ani ya ratsa sa, har yana cewa ba magana bace ta mutum, lalle magana ce ta Allah. Amma har da haka shakawa, rashin arziki ya hau a kansa, kuma ya ƙara nisanta ga bauta ga Ubangiji, ya nisanta da tsayar da haƙoƙin Ubangiji. To Allah ce wannan ɗabi'a ce ta mutum ɗan adam wanda yake kahiri, da inda ya samu ni'ima, Allah ya ni'imta shi, to sai ya kawar da kai dangane da shari'a ta Ubangiji. Kuma har nan na abi janibihi, sai ga ya juya, ya juya ma ɓangarensa, ma'ana sai ya ga shi kansa wani abu ne, ya kai inda shi kai ne zai tara tawaga, shi ma yana da mutane nashi, duk abin da zai cewa su yi za su yi. Sai ga yana alfahari da wannan matsayin nasa, sai ga ya yi girma na a ce shi ko karshi, saboda me? Ni'imar da Allah ya bashi. Kamar da Allah ya yi mana misali cikin Suratul Kahf, yadda za mu gani ‘yan uwan juna wanda guda Allah ya fifita shi da ɗan uwansa ɓangaren dukiya da sarwarsa, yana yi mashi, yana mai alfahari ga abin da Allah ya bashi, yana cewa ana a'azzu minka malan wa a'azzu nafara, ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara, na hika dukiya kuma na hika ‘yan goyon baya, na hika jama'a wanda duk abin da ce su yi maka suna aikatawa gare ka. Kaga saboda mi? Saboda Allah ya ni'imta shi. To wannan ɗabi'a ce ta lalakun mutane, Allah ya kare mu, na su ga sun ishe kansu sai su kawar da kai da dokokin Ubangiji. Allah ce tare da wannan, wa idza massahu sharru, kuma idan Allah ya jarabe shi da talauci, Allah ya jarabe shi da rashin lahiya, Allah ya jarabe shi da hali na mace, Allah ya ce kana ya'usan, sai ya kasance mai yanke ƙauna. Sai ya yanke ƙauna, shi na ganin kuma shikenan, waccan ni'ima ba za ta dawo ba har abada. Saboda yanke ƙauna ɗabi'a ce ta kahirai. Innahu la ya'asu min rauhillahi illa alqaumul kafiruna. Kahirai da musu ne ke yanke ƙauna abin nan ga rahama Ubangiji. Allah ya kare mu. Allah ya ce kul, ka karantar da su cewa kullu ya'malu ala shakilatihi, kowannen ku, kowane daga cikin ku yayi aiki ala shakilatihi, akan ɓangaren abin da yake so. Ala shakilatihi, Abdullah da Abbas ya ce ala nahiyatihi, ɓangaren da kake gani shine mai shi ka kama ita yi. Abin da Imamu Dhahak da Mujahid sun ce ala ɗabi'atihi, ko ne shi aiki akan ɗabi'arsa. Din da ka saba, in ɗabi'ar kirki in ta banza, kai dai ka sani, ka kama hanya ga ta nan. Wasu ce kuma ala shakilatihi, mana ala tariqatihi, kama hanya da kake so, kama kowace irin hanya kama kai. Akwai dai ranar gamuwa, akwai ranar za a haɗuwa gaban Ubangiji. To wannan aya da an ce kowane shi aiki irin ta hanyar da ya zaba yake so, ai kaga ba garanti na aka ba kowa ba na cewa duk abin da kake so ka yi. An ba da dama iya duk abin da kake so, amma ka sani man fa'ala ma sha'a laqiya ma sa'a. Duk wanda ya aikata abin da yake so sai ya haɗu da abin da bai so. In dai ba Allah ne ya ce ka kama hanya wannan ba ta kirki, a ce ma na aka duk abin da kake so ka yi, to in dai har ka yi abin da kake so ba abin da Allah ya ce ba, to sai ka haɗu da abin da ba ka so. Allah ya kare mu. To shine Allah ya ce qul kullu ya'malu ala shakilatihi fa rabbukum, lalle ubangijin ku, a'lamu biman huwa ahda sabila, shine mafi sani dangane da wanda yake shine mafi shirwa akan hayya ta daidai. Ku fahimci ayar. Allah ya ce fa rabbukum a'lamu biman huwa ahda sabila, Allah shine mafi sani dangane da wanda yake akan hayya wadda take mafi shirwa, hayya wadda take tafarki mai kyau. To nan in tambaye mu, hayya ta ƙwarai mutanen kirki ba haska musu ita ba? An haskaka musu. Wa kadhalika nufassilu al-ayati wa litastabina sabilul mujrim. Haka Allah ya ce muke bayyana ayoyi domin mu haskaka, mu bayyana hanyoyin lalakun mutane. Hayya lala bayyana take, an gane ta. Ita ko shari'ar da manzon rahama ya zo da ita, lailuha ka nahariha, da daranta da inin ta duk guda, ma'ana bayyana take. To amma kuma gashi Allah ya ce fa rabbukum a'lamu biman huwa ahda sabila, Ubangiji shine ya sani akan wanda yake mafi shiriwa akan hayya ta daidai. Tare da cewa duniyan nan wanda suke akan musulunci an ga an san su, bayyana suke, su ne akan daidai, kahirai ba akan daidai suke ba.
Amma kuma gashi Ubangiji ya ce kowa duk abin da kuke so ku aikata, Ubangiji shine ya sani wanda yake akan daidai. To malama sun ce wannan kicewa ne wanda dukkanin al'adu na zamantakewar mutane suna da wannan. Ko mu'amala da kake yau da gobe da wani ko da wasu, kullum ana aza su akan hanya tafarki mai kyau, ana nuna musu ga abin da yake daidai, sai su bishire su ki. Ƙarshen ta miza ku cewa kai ku kama ku ta yi, amma ƙarshen ta za ku ganin illa abin da kuke yi. Ka kama an ba su garanti za su yi, amma za su ga obari. To kamar nan ma da Allah ya ce ku yi duk abin da kuke so, Ubangiji shi ya sani wanda yake akan daidai, a kecewa ne, ai wanda yake akan daidai bayyana na. Kamar kenan ana nuna ku tayi, akwai ranar da za ku nadama, a ranar da kuma nadama ba ta da amfani. Saboda duk wanda ya ɓata lokacin shiga banza za shi nadama ranar da nadama ba ta amfani. Wa ya talabul karra, zai nemi a mayar da shi ma duniya, haihata haihata, ya nisanta ga wannan, wannan ya nisanta gare shi na a mayar da shi duniya. Allah ya sa mu kyauta ayyuka. Na'am.
ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا.
Allah ya ce wa yas'alunaka, kuma suna tambayarka ya kai manzon rahama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, suna tambayarka anin ruhi, dangane da ruhi. Mun san ruhi, lumfashi, wai rai na ɗan adam ina ne yake? Kashi kuma wata tambaya ta ɗan adam, wai rai ta ɗan adam ina na take? Mutum na lumfashi, to ina na lumfashi yake? Ina na shaida take? Wannan tambaya ce sun zo suna yi ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda za mu ga duka bayanai cikin Suratul Kahfi, cikin tambayoyin da sun kai manzon rahama, na wai su ga sun kore manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, su ga wai sun kore shi in manzo ne. Wanda wasu maluma sun ce Yahudu ne sun kai wannan tambaya, wasu sun ce Kirista, amma za mu ga hatta su mutanen Makka sun yi wannan tambaya ga manzan rahama sallallahu alaihi wasallam. Kuma saboda wai su ga sun ƙure manzan rahama, tun da nan Makka sun kai tattaki har sun zo Madina, sun zo Madina wajen Yahudawa, sun ce ga wani sai ya bayyana cikin mu yana cewa shi manzo ne. To ya ne ya kamata? Wata tambaya za mu zo mu yi mai don mu gano manzo ne, shine mun zo mu tambaye ku. To kasan Yahudu daman ba su ƙaunan manzan rahama sallallahu alaihi wasallam. To ya suka faɗa musu ga wasu tambayoyi, ku tai ku tambaye shi, iya ba ku su to manzo ne, ku bi shi, amma in bai ba ku wannan amsa ba to ba manzo ba ne. Sai sun kai musu, sun ka ba su tambayoyin da ba wanda ya san su sai manzon Allah. To amma da mai sun ka shehu shubha, shubha ta shine ɓangaren rayuwa. To ku tambaye shi ina rai yake. Sun san babu wanda sani ba, amma sun shehu shubha. Dama haka ne Yahudu suke. Hatta su wani lokaci ya zo wajen manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, wai dan su kware manzon rahama, ce to muna da tambayoyi, tambayoyin da zamuwa da ka ba da amsa to shikenan za mu yi imani. Sai sun tambayi manzon rahama sallallahu alaihi wasallam duk tambayoyi ya ba su amsa, sun san ba mai ba da wannan amsa sai manzo. To sai ƙarshe su ce to yanzu abu guda ya rage. To wannan abu guda na ƙarshe shine ko mu bi ka ko mu rabu da kai. Muna son mu ji wannan ke saukan ma wahayi. Kuma sun san mala'ika Jibril ne. Sun san mala'ika Jibril ne. Sun ga ce to wagga tambaya ta ƙarshe nan ne wani jami'uka aw nufariquka, nan ko mu yi kai ɗaya da kai mu bi ka ko kuma mu rabu da kai. Wane ne mai saukan ma wahayi? Tuna manzon rahama ya san salansu, ya san abin da suka ne. Sai annabi ya ce waliyyi Jibril. Kuma ba ni da ya ce duk wani manzo shi ne ke saukan mai wahayi. Ba ni kaɗai ba, duk wani manzo shi ne ke saukan mai wahayi. Sun ka ce a to wannan mu ba mu ba kai, inda Mika'il ne, amma Jibril wanda yake ya zo shi da azaba, shi na azabtar da mutane na mu yana shi. Kaga da mu ba su da niyyar imani, sun san Annabi Muhammad manzon Allah ne, tunda Allah ya ce ya arifunahu kama ya arifuna abana'ahum, yanda sun ka san diyansu haka sun san manzon rahama.
Har wasu daga cikin su wanda sun ka musulunta sun ce, kai, wallahi mun yi sanin manzan Allah fiye da ɗiyan da muka aiho, saboda manzan rahama tun gabani ya zo mun san shi. To ɗanka ba ya zo ne kake san shi ba, kuma wa ina da kake da yaƙini ma an ka bi wata hayya ka ce ɗanka ne. Amma manzan rahama tun da Allah ya bayyana sifofi ne sun ga gano ko rantsuwa suna yi a kansa. To amma ɗanka fa ba da amin ba da amin ba. Ya ji babanmu Malam Buhari, ba da amin ba da amin ba. Da kai da matarka kuna gardama, ta ce ba ɗanka ba ne, ka ce wallahi ɗana ne. Da Allah yanzu zuwa za a ba gaskiya. Kai ba mace gaskiya ko? Ita za a ba gaskiya. Gashi, wai wani sarkin dubara, an ce wani ɗanka na ce haka uwa ta tacci. Kenan ita mace ta sanin ɗanka ne ko ba ɗanka ba ne. To shi yasa sun ka ce su sun yi sanin manzon rahama ma fiye da ɗiyansu da sun ka aihuwa. Saboda magana Allah babu ƙarya ciki, babu shakka. Duk abin da Allah ya ce ya bayyana sun ga sifar manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. To ashe kaga sun san annabi amma kuma suke kin biyarsa saboda hasada. To shi yasa idan wani ya zo da sunan zai yi imani, zai karɓi addinin musulunci, saboda su ne an karɓi ba littafi, sai su zo neman shaida wurin su, muna son ku faɗa mana gaskiya saboda ya bayyana ya ce shi manzo ne. Wata alama ake gane cewa mutum manzo ne? Mu shi ne mu zo ku ƙara mana haske dan mu zo mu ga in manzo ne. To cikin tambayoyin da suke ba su, ku dai ku tambaye shi kaza da kaza, sai sun sai ya shubha ciki, saboda sun san ba wanda ya san wannan sai Allah. Ba wani manzon da an kai duniya wanda zai baka labari dangane da rayuwa inda take, ko dangane da wani abin da za su tambaye shi. To yan shine cikin tambayoyin da sun gaba Qurayshawa, kamar yadda za mu ga cikin suratul Kahf, shi yasa ba sai mun zo da bayanai duka ba. Cikin tambayoyin da sun ka ba su, ku tai ku tambaye shi kaza da kaza da kaza, duk iya ba ku amsa to manzo ne. To kuma tambaya ta ƙarshe, ku tambaye shi dangane da ruhi, rai na ɗan adam ina ne yake. Duk za mu ga cikin suratul Kahf. Saboda cikin tambayoyin da sun ga gindayen musu akwai dangane sha'anin Zulƙarnaini, akwai dangane tambaya Ashabul Kahfi, duk ku tambaye shi, in ya ba ku labari manzo ne. To ƙarshe hatta ruhi ku tambaye shi dangane da ruhi. To shi ne Allah ya ce yas'alunaka anir ruh, wasu suna tambaya ga dangane da ruhi, dangane da rayuwa, a rai ta da adam ina na take. Allah ce qul ruhu min amri rabbi, ka karantar da su cewa ruhi inda rai ta ɗan adam take, wannan sha'ani ne na Ubangiji. Ba wani ɗan adam wanda sai inda rai take, ba wani likitan da ya san inda rai take, inda ya san inda rai ta ɗan adam take, ba wanda ya sani, saboda Allah ne tasirantu da wannan. Duk awon masu awo ba su haƙiƙanin inda rai yake ba. Allah ya ce wa ma utitum min al-ilmi illa qalila, ai su bayu ba a ba su wani abu na ilimi ba in banda kaɗan ne. Ba a ba su wani abu na ilimi face kaɗan ne. Kadiba malam ilimin da a cikin duniya, kadiba ilimin da a cikin duniya, amma duk sai Allah ya siffanta ilimin da an ka ba bayu gaba ɗaya kaɗan ne, kaɗan ne. Kuma wannan kaɗan ne, Annabi Khidir ya taɓa muna misali wai kaɗan ne nan kamar kaka. Wata ran Annabi Musa suna cikin jirgin ruwa, kamar yadda shi ba za mu gani cikin suratul Kahfi, suna cikin jirgin ruwan nan da an ka ɗauke su, sai wani tsuntsu ya hirawo ya ɗan sabci ruwa, irin abin da Hausa cewa sabcen lullu, shan ruwan lullu. Kun san shan ruwan lullu? Kamar yadda ka ɗan sakwaci ruwa shi wuce, har ya sha ruwa kenan. To irin haka nan tsuntsu ya zaka ya sabci ruwa, sai Annabi Khidir ya ce ba Annabi Musa, ka ga ruwan can da tsuntsun can ɗan sabta, ɗan ruwan nan da ɗan sabta, shine wa misali ilimi na da ilimin ka da ilimin duniya gaba ɗaya idan za a siffanta shi da ilimin Ubangiji. Wannan yawan ruwa na teku shine ilimin Ubangiji. Ɗan ruwan ga da tsuntsu ya ɗan sabta shine ilimin da Allah ba bayu, wa ma utitu min al-ilmi illa qalila, shine ɗan kaɗan kin. Amma dan Allah ka diba yadda ake sarrafa abubuwa, ka diba ilimi yadda yake ta bayyanuwa na ɗiyan adam. Allah ya bayyana cewa lalle ɗiyan adam akwai ilimi, Allah ya sanar da su ilimi, amma duka wannan ilimi kaɗan ne. Saboda shi yasa dukkanin wani mai ilimi sai Allah ya karanta da cewa akwai wani mai ilimi sama gare sa. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim, saman kowane mai ilimi akwai wani sama gare sa. Kowane mai ilimi sai ka samu akwai wani sama gare sa.
Ha ilimi ya tuƙe ma Ubangiji subhanahu wataala. Duk yanda kuma Allah zai ce maka wani akwai ilimi, kamar da Allah ya kankama annabi abin nan Yaqub, Allah ya ce wa innahu lazu ilmin. Kai annabi Yaqub mutum ne mai ilimi. Sai Allah ya ce mimma allamahu Allah, cikin ɗan abin da Allah ya sanar da shi ne. Akwai tare ilimi, akwai ilimi, amma cikin ɗan abin da Allah ya sanar da shi ne. To shi da Allah ya ce wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Na'am.
ولئن شئنا لنذهبن بالذي أوحينا إليك ثم لا تجد لك به علينا وكيلا.
To wannan aya Allah zai karantar da mu cika ƙudura ta Ubangiji, yanda Allah ya sanar da manzon rahama sallallahu alaihi wasallam wannan alqur'ani. Allah ya hada wannan alqur'ani gaba ɗan shi complete, ya sanya cikin ƙirjin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana ta duka Allah ya sanar da shi, ba wani abu wanda bai san ma'ana alqur'ani. To duk da wannan Allah ya ce walau shi'ina, da mun ga dama, wala in shi'ina, idan mun ga dama, in ji Allah, idan mun ga dama, lanadhhabanna billazi awhayna ilayka, wala sai mu tafiyar da wannan abin da muka yi wahayin shi gare ka. Alqur'anin nan in mun ga dama, Allah ya ce sai mu tafiyar da shi. Yanda da ka san shi, yanzu sai ka koma ba ka san komai ba cikin shi. Allah ya tafi da abin shi. Allah ya ce summa la tajidu laka bihi alaina wakila. Sannan game da tafiyar da shi da mun kai, ba za ka samu gare ka wani wakili, wani mai zakkuwa shi tsaye na cewa a mayar da shi gare ka. Allah ya tafiyar da shi. Wasu maluma kuma sun ce wannan ma'anar hallo Allah na karantar da cewa ba wai manzon rahama ba, halitta gaba ɗai, musulmi gaba ɗai da sanar suwa alƙur'ani, iya ga dama sai ya tafiyar da ilimi, sai ya tafiyar da ilimi. Ƙur'an da ka sani babu shi. Allah ya kiyaye. Allah ya ta ka aya a buga a buga, Allah ya da abi ne, amma ba da abin ba. To duk halitta Allah ya ce in mun ga dama haka za mu tafiyar da ilimi. Sai ka neme shi ka rasa, ka rasa, ka rasa, ka rasa. Saboda duka wannan yana ga hannun Allah, yana ga hannun Allah. Yadda ka san lumfashin ka gashi kana ta sheda, kana ta kai kawo, sai Allah ya zara lumfashin. Ga a bubbuga, a buga, a hau ana dan fanfen mutum babu sheda ta tumaye ta tafi ta dai. To duka wannan Allah na so ya karanta da mu cikin kudurin shi. To kuma wannan haro aya kamar aya da mun gani ce dazu cikin tafsirin marece da Allah ya ce walaula an sabbatnaka laqad kitta tarkanu ilaihim shay'an qalila. Kaga wannan aya sai kaga kamar ana kushewa ga manzon rahama ne, amma tana karantar da mi falalan manzon rahama, darajar manzon rahama, yanda Allah ya darajantar da manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Dan cikin aya Allah ya ce walaula an sabbatnaka, ba dan da mun tabbatar da kai akan gaskiya ba, akan shari'a. Wannan sai ya nuna kenan annabi dan gata Allah ne. Duk yanda wani da zawa ya sai ya mai shubha, Allah zai kare shi, saboda Allah ya tabbatar da shi. To haka wannan aya da Allah ya ce walau shi'ina lanadhhabanna billazi awhayna ilayka, in wala in kai wala in shi'ina, Allah ce da mun ga dama sai mu tafiyar da wannan abin da mun kai wahayin shi gare ka. Sannan kuma ba wani wanda zai zakuwa game da wannan tafiyar da shi da mun kai, wanda zaka samu wani zama wakili wanda zai cewa a mayar da shi gare ka, babu shi. To sai Allah ya ce illa rahmatan min rabbika.
إلا رحمة من ربك إن فضله كان عليك كبيرا.
To dan me ba mu aikata wannan ba? Dan me ba mu tafiyar da wannan alkurani gare ka ba? Allah ya ce ba komai ba ne ya hana illa rahmatan min rabbika, face rahama daga Ubangijinka, face rahamar da Allah ya gare ka ya kai manzon rahama. Saboda kai manzon rahama, inna fadala ko inna fadala ko inna rahmatallahi, inna fadalahu kana, ko haka ne, inna fadalahu kana alayka kabira. Ka gani ai ko?
Allah ta tafi ne. Eh, Allah ya ce inna fadlahu kana alayka kabira, saboda falala Allah gare ka mai girma ce. Allah ya falala mai girma gare ka, shi yasa bai tafiyar da shi ba. Ni ma kaga an me ka sani ne. To kaga wannan me yake karantarwa? Matsayin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Lalle manzon rahama dan gata ne, saboda falalar da Allah ya gare shi wannan ma ba a yi shi ba, sai Allah bar mai shi ya kiyaye mai wannan alqur'ani. Allah ka sa mu gane. Na'am.
قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا.
To wannan alqur'ani da Qurayshawa suke ta siffanta cewa manzon rahama shi ya kirkira shi, ai mawaƙi ne, waƙa ce ko tatsuniya ce ta mutanen harko, har suna ganin ai ba wata aya bace na Bahaushe yan banda da kuwa, har suna cewa launa sha'u la qulna misl hadha, ko da mun ga dama ai ma sai mu faɗi irin wannan. Duk abin da kake faɗi Muhammad, in mun ga dama sai mu faɗi irin shi. In haza illa asatirul awwali, ba komai ba ne face tatsuniyar mutanen harko kake zuwa iktatabaha fa hiya tumla alaihi bukratan wa asila. Wai iktatabaha, annabi ya nemi a rubuta mai ne, ya zo wajen wasu tsofi tsofaffi masana tarihi, masana abin da an kai da masana gatana, yan nemi a rubuta mai, sai an ka rubuta mai. Fa hiya tumla alaihi bukratan wa asila, sai ya zo shi karanta iya iya a ƙara mai sahi da marci, haka ne yake yi. Sai ya zo yana hori ya ce Allah ne ya aiko shi. In mun ga dama sai mu faɗi wannan. To sai Allah ya ƙalubale su. Wani wuri Allah ce qul fa'tu bi hadithin mislihi in kanu sadiqin, ku so da iri ne, ku so da kwatankwacin shi wannan alqur'ani wanda kuke cewa da kun ga dama sai ku kire shi. Allah ya yi da su sun ka kasa. To sai Allah ya ce in kun kasa to ku kirayi aljannu, da ku da aljannu ku taru, ku taru gaba ɗaya. Ita ce aya ta biyu da wadda Allah ya ƙalubale su. Da wannan aya ta biyu Allah ya ƙalubale sun ka kasa, sun ka gaza. To sai Allah ya sassauta musu ya ce ba yanzu ba Qur'ani gaba ɗaya ba, yanzu ku zo da sura 10, sura 10 kawai, ku nemi taimakon aljannu, duk wani wanda za ku neman taimako ne ku nemi taimakonsa. Sun ka kasa, Allah ce to yanzu sura guda, qul fa'tu bi suratin min mithlihi, sura guda kawai. Ko ba ku kawai mutane ba, wada'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin, ku kira shuhada'akum ana awanukum, duk wani mai kama muku, duk wasu masu kama muku, ku kiraye su su kama muku in dai gaske ne kuke cikin zancen ku na cewa Muhammad shine kirkiro, ai kuma larabu ne. Sun ka kasa. Hala ce fa in lam taf'alu falan taf'alu, in kun kasa kawo yanzu nan har abada ko har duniya ta nade, walan taf'alu, ba wanda wanda iya yi. To shine na Allah ke karantar da mu cikin wannan aya, kul ka karantar da su cewa la in ijtama'atil insu wal jinnu, da a ce mutane da aljannu su tattaro gaba ɗai, tattaro da sun kai wuri guda, haɗin kansu da sun kai wuri guda, ba dan saboda komi ba ne, a ala ayyatu bi misli hadha alqur'ani, dan su zo ne da kwatankwacin wannan alqur'ani, sun ka taru su taimaka ma junansu da fusaha ta zance da dukkanin wani abubuwa wanda za su taimaka ma junansu na su iya kawo wannan alqur'ani. Allah ya ce la ya'tu da bi mislihi, wallahi ba za su iya zuwa da misali alqur'ani ba, za su iya zuwa da kwatankwacin alqur'ani ba. Allah ya ce walau kana ba'dhum li ba'dhin zahiran, ko da shashi ya kasance yana taimaka masa shi, ko da za su taimaka ma junansu, ba za su iya zuwa da wannan alqur'ani, saboda qur'ani ba maganar mutum bace, ta sha ƙarin hankalin maganar mutum. Kuma su da kansu yi kowa sanin haka, su larabu sun yi kowa sanin cewa lallai alƙur'ani ba maganar mutum bace, saboda yaran su ne na larabci, amma kuma sai an fassara musu kalmomin, sai an bayyana musu shi. Shi yasa Allah ce litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim, domin ka bayyana ga mutane abin da mun saukan musu. Su da Allah rabbun ma Qur'ani ya sha ƙarhin su, wata kalma wata ma'ana sai annabi ya bayyana musu abin da take nufi sai su gano. Mun sha misalai irin wannan.
Wanda Allah zai saukar da aya ba su fahimci me take nuhi ba, sai annabi ya bayyana musu. Su da kansu suke gane cewa kai, wannan ba magana Muhammad bace. Amma tare da wannan kuma suke izgili, suke cewa annabi ya kirkiro, saboda me? Su kawar da mutane da imani da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya kare mu. Na'am.
ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل فأبى أكثر الناس إلا كفورا.
Allah ya ce walaqad sarrafna lin-nasi fi hadha al-qur'ani. Allah ya ce hakika mun bayyana, domin sarrafna na doka akhbarna. Allah ya ce mun labarta a cikin wannan alqur'ani, mun labarta ga mutane a cikin wannan alqur'ani min kulli mathalin, na kowane irin misalai. Ba wani misalin da ba mu kawo gare su ba, ba wani misalin da ba mu buga musu ba. In mutanen kirki kuke, sai a kamo muku misalin mutanen kirkin da sun ka gabata, iri yanda Allah ya musu ni'ima, iri yanda Allah ya musu baiwa ya tsiratar da su. In mutanen banza ne ma, sai a musu misali, a kawo musu labarin mutanen farko. Kai, hatta ƙwari, halittu daban-daban, ba misalin da Allah bai buga ba. Ya buga misalin sabro, ya buga misalin gizo-gizo, ya buga misalin kuje. Duk misalai ga su, Allah ya buga misalai daban-daban. Duka wannan kuma misalan da ake bugawa saboda su ne mutane, saboda su yi imani, saboda su gamsu dangane da abin da ake karantar da su. Amma duk da wannan Allah ya ce fa'aba aktharun nasi, amma mafiya yawan mutane sun ka ƙi dangane da wannan misalai, sun ka ƙi su bi abin da wannan Qur'ani ke karantar da su, illa kufura, in banda kahirci kawai. Kaga maimakon Qur'ani ya ƙara natsar da su na su bi dokokin Ubangiji, amma ƙara nisanta kawai suke. Kamar aya da mun ka yi karatu na ƙarshe ɗazu da ita, da Allah ya ce wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin, sai ce wala yazidu zalimina illa khasara. Kaga ba abin da yake dada azzalumai sai khasara. Maimako ana karantar da su su yi imani, a ƙara nisanta kawai suke yi. Allah ka kare mu. Na'am.
وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا أو تكون لك جنة من نخيل وعنب فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا أو تأتي بالله والملائكة قبيلا أو يكون لك بيت من زخرف أو ترقى في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه. قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا.
To wannan ayoyi sanadiyar sabkarsu, wata manyan Ƙureshawa na garin Makka sun zauna bakin dutsen Safa, wasu ce kuma a bakin ɗakin Ka'aba, kamar da Abdullahi da Abbas ya ce bakin ɗakin Ka'aba, duka manyan garin Makka, manyan mushrikan Makka, irin su Abu Sufyan, su An-Nadar bin Haris, su Abu Jahalin, su Abdullahi bin Abi Umayya, su Umayyah bin Halaf, da sauran mayya mayya, duka sun ga taru, sun ce a kira musu Muhammad, a kira wasu manzan rahama sallallahu alaihi wasallam. Yau akwai mitin, yau akwai zama. An ka aika sako zuwa ga manzan rahama cewa ga manyan Ƙuraishawa can suna yi ma magana. To kun san manzan rahama yana kwaɗayi na yaga sun karɓi addinin musulunci, sun musulunta.
To wannan sai wannan shi ya ja shi ya zaka wurin su, yana zawwa sun ga zamnar da shi, sun ce ya Muhammad, tarihi ya basuwa ba wata ƙabila ta Larabu, ba wani mutum cikin kowace ƙabila ta Larabu wanda ya jewa cikin mutanensa irin abin da ka jewa cikin mutanenka. Ba wani wanda ya jewa cikin ƙabilar Larabu irin abin da ka jewa cikinsu. Iri yadda kake wawatar da hankulanmu, kana ganin ba mu da hankali, kana aibanta allolinmu, kana cewa ba su cancance bauta ba, kana jahiltar da iyayenmu da sun ka gabata. To shi yasa mun ce mu kiraye ka saboda kana da matsayi, kana da daraja gare mu. Duka dai ka gane mu manyan garin duk ga mu, saboda duk haka ne kuma duk wani mai mulki, wani mai kuɗi, mai matsayi, duk shi na cikin su. Sun ka ce mu yi shawara, in kuɗi ne kake so, wallahi za mu ɗayin magin dai a tattaro kai kowa kuɗi, kai kowa kuɗi. In kuma mulki na kake so, wallahi za mu baka mulki, mu naɗa ka kai ne shugaba, a dai samu zaman lahiya. In daraja ta kake so, za mu ɗayin magin dai ka zan mai daraja cikin garin kai. In Hadija ce ta ɗauki hankalinka, duk ka nemi ɗaya duk wanda kake so, ko da yawa ce, za mu yi tsaye mu aura maka ita, duk abin da kake so ka haɗe. Duk sai da sun ga ƙare, manzar rahama ya faɗa gare su cewa duka wanda abin da kun ga zano ban san ko daga cikinsu. Ni ba abin da nake so gare ku sai ku musulunta, ku musulunta, ku musulunta kawai. Allah ya aiko ni cikin ku in kasance bashira wa nazira, mai bushara ina girgadi. Abin da nake babu aibantawa ciki, babu tozarci ciki. Ku bi wannan kalma sai mu kasance abu guda, mu samu rahama Ubangiji. Ta sai sun kawo da magunguna, sun kawo da tayar da hargowa, sai da wasu daga cikin sun ga zamnar da su, a ku bar shi, tunda ya ce shi manzo ne. Ba dai mun jeranto maka wannan abubuwa ba naka a zamna zaman lahiya kana cewa dole ba haka bare. To yanzu ga sharuɗan mu, ga abin da za mu tambayar ka, in ka karɓa mana wannan to za mu yi imani, za mu bi ka. To shine sun ga jeranto wannan tambayoyin. Wadu idan annabi ya abin nan ya biya musu ɗaya daga cikin wannan, ya karɓa musu ɗaya daga cikin wannan tambayoyin da sun kai mai, to za su yi imani da shi, za su yi imani da shi. To bari mu ji tambayoyin. Shine Allah ya ce wa qalu, wannan mushrikan Makka sun ce lan nu'mina laka, ba za mu imani da kai ba, hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a. Kaga dai wannan ƙasar, wannan garin Makka gari ne mai duwar watsu. To yanzu son muke yi ka riƙa bubbugo mana ruwa daga ƙasa, ko ina zan mu wadatu da ruwa, ko ina, ko ina ga ruwa na bubbugowa, ruwa su yawata garin Makka. Duk yadda duwar watsu nan suke, a tafiya da duwar watsu ya kasance ruwa ne kawai ke bubbugowa ƙasa. To in kai wannan za mu yi imani da kai. Abu na biyu, aw takuna laka jannatun, ko ta kasance gare ka a ce kana da jannatun gona, wata irin katabariyar gona, min nakhilin ta dabino, ta dabinnai. A ce ga wata katabariyar gona can ta Muhammadu, duk dabinnai ne, ɓangare guda duk dabinnai ne ga sunan, wa inabin, da kuma inabi, raisin. To wani ɓangare a ce inabi ne gashi nan, da sauran duk ragowar itace, saboda sun kawo ne itace biyu saboda matsayinsu, saboda darajarsu, amma suna nuna dukkan nau'ukan ɗiyan itace a ce wannan gona ta ɓare gona ta kaci. Kuma bayan wannan itace, fatufajjira al'anhara khilalaha tafjira, sai ka tsatsage koramu khilalaha tsakiyar gonan, ma'ana ko ina, tunda an ce jardin ce ka ta ɓare ya dole ana da buƙatar ko ina a ga ruwa ga sunan suna gudana domin shayar da shibika. Sun ka ce abu na uku, aw tusqita samaa. Kaga jahili, duk da kaga jahili na magana, yana magana mai kyawu, to ya baro ta. Allah sai ya baro ta. Kaga duka wannan tambayoyi ta ganin kamar dai akwai alama, akwai alama natsuwa, akwai alama kiwa yalla wata kila da gaske ne za su yi imani.
To sai da sun ka ɓaro ta sai an gano ashe dai. To shi da sun ce abin nan au tusqita sama'a, ko ka rubgo mana da sama ta zaka ta taushe mu, kama za'amta alaina kisafan, kamar yadda ka riya cewa idan ba mun imani za ta faɗo ta taushe mu. Sun ka ce in ba kai wannan ba, to ga tambaya ta gaba, ga wata ɓaruma. Sun ka ce auta a ce billahi, ko ka zo mana da Allah, ka zo mana da Allah da kace ya aiko ka, wal mala'ikatu, da mala'iku, kabilan ga su mu gansu, mu gansu su gan mu. Allah shi magana cewa eh, Muhammad ne izo shi, mala'iku ce eh, ƙwarai ku mu shaidu ne. La sauka. Sun ka ce au yakuna laka baitun, ko ku duk wannan bai samu ba, au yakuna laka baitun, ko ya kasance kana da wani katabarin gida, min zukhrufin, a ce ga wani katon gida naka ne, kuma gidan na zinariya ne da azurar dukkan kyalkyali, a ce gidanka ya bambanta gidan kowa, gidan zinariya ne, azurfa da dukkan kayan kyalkyali, ko ina zinariya ce. Amma kana cikin gida irin namu wanda ma wasu musu yi ga gidan ƙwarai, kuma ka ce kai manzo ne, to ya kasance gare ka irin wannan gida, muna son mu gan shi. Sun ce duk wannan bai samu ba, autar kafis sama'i, can ba ka ce mana ai mi'raji da kai ba, ka ce wai ka taka sama ko wai cikin dare guda an baka ka sallah, an ka gana da Ubangijinka. To yanzu kiri da muzuru muna gani, eh, autar kafis sama, ka taka muna gani. Eh, sun ka ce kuma ka sani fa, ko ka taka, walan nu'mina liruqiyyika, ba za mu yarda da liruqiyyika, da tattakawa da kai ba. Kaga shi yasa ashe abin nan ruqya ba a cewa ruqiyya, sai dai ruqya ko? Ashe ruqiyya kamar shi ne tattakawa. Dan ga sun ce walan nu'mina liruqiyyika, ba za mu yi imani tattakawa da kai ba, ko ka tattaka muna gani ba za mu yi imani ba. In ka ga mu yi imani, hatta tunazzila alaina kitaban naqra'uhu, sai ka zo mana littafin makaranta. Lalle ga littafi, ga zance, ga Abu Jahlin, bayanin Abu Jahlin, ga Umayyah bin Khalaf, ga wani na, ga wani na. Eh, lalle ga sa hannu Ubangiji ya ce haka ne. Kai Abu Jahl ka yarda, kai Umayyah bin Khalaf ka yarda, kai Walid bin Mughira ka yarda. Eh, sun ka ce to in ka zo mana da wannan, to za mu yi imani. To kun ga duk wannan abubuwa da sun ka sheranto, wa ma zalika ala Allah bi aziz. In Allah ya ne tabbatar da shi bai da wuya, kai tsaye ne, saboda inna ma amruhu idza arada shay'an ay yaqul lahu kun fayakun. Ba ku ga Allah ma cewa ba dan da mutane za su kasance kafirai gaba ɗaya ba, la ja'alna liman yakfur birrahman li buyutihim suqufan min fidda wa ma'arij 'alayha yazharu wa li buyutihim abwaban wa sururan 'alayha yattaki'un. Allah ce wa zukhrufa wa in kullu dhalika lamma mata'ul hayatid dunya. Allah ce ba dan da mutane duniya za ta rinjaye su ba, kowa ya zan dan duniya, ya zan kahiri game da duniya. Allah ce da duk wanda ya zan kahiri, to sai mu sanya gida ne gaba ɗaya zinariya ce, da ruhi da komi, gambunan gidan, iskale na soro, gadaje, gambuna, komi zinariya ce da azurfa. Da Allah ya ce gidan mutum zinariya ce da azurfa ko ina, har dusha ko ina. Da Allah wani irin kuɗi ne, wani irin kuɗi ne zai samu, wani irin kuɗi ne yan tashi lissa har cikin masu kuɗi, komi ho zinariya malam, wasu kufa har ruhin gidan komi zinariya. To ashe abin da sun ka nema ba wani abu ba ne. To saboda su sun jahilci Ubangiji, shi yasa manzon rahama sallallahu alaihi wasallam bai ta zuwa roƙon Ubangiji ga abin da suke da buƙata ba. Abinda annabi ya guda ne na tsarkake Ubangiji, saboda su kamar ganin suke wannan abu ne mai wuya, kamar kenan su yi ma manzon rahama tambaya ta kulewa, ai ubangijin su bai iyawa, ai dole shi kame bakin shi, ba zai ƙara cewa mu yi imani ba, dan saboda mu yi mai tambayoyi masu kulewa, masu gajiyarwa, wanda ubangijin shi bai iyawa, saboda sun ɗauki Ubangiji kama goma kansu ne. To shi yasa saboda ba san Ubangiji ba, sai Allah ya karanta da shi cewa qul, ce da su, subhana rabbi, tsarki ya tabbata ga Ubangiji. Saboda ku kun shaha aibi ga Ubangiji, kamar kuna ganin abu ne mai wuya To subhana rabbi, tsarki ya tabbata ga Ubangiji dangane da abin da kuke siffanta shi da shi na aibi. Dan saboda wannan aibi ne, ganin Ubangiji bai iya, ayan dangana aibi ga Ubangiji, ko ba haka ba? To subhana rabbi, tsarki ya tabbata ga Ubangiji. Kuma ni da kuke son in ka muku wannan, hal kuntu, ai ma kuntu, ban kasance ba, illa basharan, face mutum dan uwanku. Kun san ni, kun san ko dan gidan wane, kun san daga ina nake. Ni mutum ne, rasulun kuma manzo. Matsayina cikin ku mutum ne manzo. To kun ga wannan ha tambayoyin da mushrikai suke ma annaba da manzanni. Da a karanta da ku cewa hankuri cikin harkar da'awa wajibi ne ga mai karantar da al'umma. Kar ka zan mai zahir rai, mai saurin ɗauka hushi. Kai da jin da wata tambaya dai ka san dai saboda Allah ya an kai wata tambaya dai wallahi. To in ka san kana da zahir rai sai ka bata da kowa. Sai yasa mai da'awa zan mai hankuri. Kuma duk mai da'awa yana cin karo da tambayoyi, wata tambaya ma ba ta ma haɗuwa. In gije mutum ya kere ka ya ma wata irin tambaya malam, sai ka ce ga duniya bai taɓa sanin gumi a karatu ba. Wata tambaya mutum ya ɓaro maka ita, kuma kana yi nan shi na yi nan, sai abai zan faɗa kai baka gane malami, ga abin da nace maka, saurara saurara da Allah malami saurara. Ko ka ya ce to dibar Allah yanzu dai malam saki kirewa dan na ji kuɗi na kuka, saki kirewa da Allah, saki kirewa, na ga baka gane ba. Ko mutum shi ga malam yanzu kamar kai ne malam kace matarka kashin kashin ka zaki. Kaga wata tambaya malam dai. Tambayoyi dai ga su dan ba su da abin da. Ko mutum kana ta bai san cikin halin da kake ba. Wo malam tsatsa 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 da Allah tsatsa. Ku to to ko to ko to ga malam ko to ko to malam da Allah da ta samu to kariya kai ɗauko malam wuri zamana bismillah da Allah malam tambaya ta gare mu da Allah garrama ta muka yi. Kaga shi yanzu dole sun shiga duk wani abin da aka gaba gare ka ka bashi dole ka amsa musu tambaya. Kuma in ka kiya kuma shi ta ɓace ka. Sai da maluman ga daman dai ba na Allah na ba. Idan mai da Allah ya gare. Ai kaza kaza. To dole yau an zan da hankuri. Ko ku kwana ma daɗi wani ma cikin dare da kiran ka wallahi. Cikin dare sai ka sallo na kuka. Malam da zo mun tashe ka. Da Allah. To wannan abin nan al'ada ce ta mutane, dole sai an ta hankuri. Dole sai an ta hankuri. Allah ya sa mu gane. Na'am.
وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى إلا أن قالوا أبعث الله بشرا رسولا. قل لو كان في الأرض ملائكة يمشون مطمئنين لنزلنا عليهم من السماء ملكا رسولا.
Allah ya ce wa mana annasa, ba komi ne ya hani mutane ayyu uminu ba na su yi imani. Ba komi ne ya hana musu yi imani ba, ba komi ne ya hani mutane su yi imani ba su ba da gaskiya ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam idh ja'ahumul huda, lokacin da shari'a ta zo musu, illa an qalu, face cewa sun kai. Kenan ga illa, ga abin da hana musu imani. Illa an qalu, face cewa sun kai, aba'atha Allahu abin nan bashar rasula, yan sai Allah ya takar da basharan mutum, mutum irin mu, rasulan ya zan shine manzo. To wai kawai abin da hana musu imani kenan. Ya za a ce wanda an ka turo mutum ne, mutum ne irin mu, mutum ne irin mu, ya za a ce haka? Wanda yana cin abinci irin yadda muke ci, ya sha aba irin yadda muke sha, ya mu'amala inda irin yadda muke yi, a ce shine manzo. Ba ho kuma al'umma annabi Muhammad ba kawai, dukkan al'ummomi, Dukkanin al'ummomi idan kana bibiyar Qur'ani haka ne, su ba za su yi imani ba tun da mutane ne an turo musu. In Allah zai turowa, da Allah zai turowa, ai mala'iki ya kamata ya turo. Wai mala'iki za a turo musu ba mutum ba. Da Allah in tambaye mu, mu ɗayan Adam, halittar mu da ta mala'iku ɗaya ce? Ba ɗaya ba ce. Kuma ka diba rahama ta Ubangiji da Allah ya turo mutane zuwa ga al'ummomi, kuma duk mutanen da ake turowa wanda sun san su ne, sun san su. Kaga daga cikin hikimar wannan, saboda ku samu sakewa na sauraron su, ku samu sakewa na musu tambayoyi, ku samu sakewa na ku ta ibada tare da su, ku sai yadda ake mu'amaloli, saboda mutum ne irin ku, duk abin da kuke cin karo da shi yana cin karo da shi. To idan kuka mishi tambaya, kaga sai ku samu waraka, saboda irin damuwa ku shi ma yana haɗuwa da irin wannan damuwa, saboda mutum ne irin ku. To amma da za a ce a turo muku mala'iki, kaga shi mala'iki na farko dai halitta tai, Allah bai yi mana ƙarhin idanu ba na iya kallon mala'iki. Wallahi ba wani ɗan adam wanda zai ganin mala'iki da halitta tai kuma ya kwan duniya, babu shi. In ka ga mala'iki da halitta tai ba za ku kwan duniya ba. Kariba Isra'i da Mi'raji da an kai da manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, ya nemi mala'ika Jibril, yana so ya ga mala'ika Jibril. Sai da mala'ika Jibril ya ce nemi izinin Ubangijinka, in Ubangiji ya yarda ya baka ƙarhin ido, ya canza halittarka naka kallon ka iya gani na, sai ka gani ni. Annabi ya nemi wannan kuma Allah ba shi izini, kuma ya ga mala'ika Jibril. Allah ce ma zagal basar ma tsaga, ganin annabi bai canza ba, hankalin shi bai gushe ba. To yanzu kai da ba manzan rahama ya zaka iya ganin mala'iki? Sahabbai sun ta ganin mala'iku, amma lokacin da sun canza, lokacin da sun fito da siffa ta mutane, kamar yadda hadisi shahararren hadisi wanda Umar ya ce baina ma nahnu julusun inda Rasulullah sallam zata yawmin itla alaina rajulun shadidu bayad siyab. Karshe dai annabi karanta da su fa innahu Jibril, mala'ika Jibril ne. Kuma ga Dahiyatul Kalbi, wani sahabi ne, mala'ika Jibril yana son irin hita irin tashi. Duk lokacin da mala'ika Jibril ya lura da ba mu shi cikin sahabban manzon rahama, sai ya sauko da siffa ta, sai ayi hira an ƙare, ya ba da bayani, sai annabi ya ce kun san wancan wani na? Sai ce ba Dahiya ba ne. Annabi ya ce mala'ika Jibril ne, Jibril ne ya zaka ayi hira kuma ya tayati, saboda yana son siffa tashi. To kaga ashe in sun ga mala'iki sai ya canza bisa yanda yake. To yanzu misali da a ce Allah ya turo mala'iki yadda sun ka nema, to kuma za mu gani Allah ya ce saboda ba za su iya kallon shi ba, Allah zai sai ya halitta ta irin halitta su ne. To in Allah sai ya halitta ta irin halitta, suna imani, suna yarda da mala'iki ne? Ba za su yarda ba. Kuma yan ka bar shi bisa halitta ta, ba su iya kallon sa. Kuma da a kaddara Allah ya turo mala'iki da siffa tai, da Allah in zai da'awa awa nawa za a kwashe ana karatu? Saboda Allah, iri yanda shugaba yake ladabtar da mutum idan ya abin ladabtar suwa, ya ne za ka ɗauka bugun mala'iki? Kuma shi bai ci, bai sha, bai wahala, bai gajiya, iya kama ibada bai bari. To ke yau za a wace wajen karatu? Amma mu da an mutane awa ɗaya da an fara an shiga awa ta biyu, aka ga an fara moce moce bis kujera, saboda kowa na da buƙata. To in mala'iki ne zama irin zama ga ana karatu, ya kuke gani? Kuma ya ce a liƙe ƙofofin da yau babu mai tafiya ba. To kaga ba sai hikimar Ubangiji ba. Hikimar Ubangiji ashe da ya turo mutum hikima ce mai girma, kuma rahama ce gare mu mu ɗan adam. Ka gane? To shi da Allah ya ce kulce da su law kana fil ardi mala'ikatun, da suke cewa a sabkar da mala'iku wai ba za su yi imani mutum da mutum ne irin su. Allah ya ce ka karantar da su cewa law kana fil ardi mala'ikatun, da a ce bisa ban ƙasa da irin rayuwar nan da muke yi, Allah ce da a ce mala'iku ne ke bisa ban ƙasa, yamshuna mutma'innina, wanda suke taya suna zirganiya kai kawo a cikin natsuwa irin yadda muke yin ga. Allah ce inda mala'iku na ko, Allah ya ce lanazzalna alaihim, da za mu sabkar akan su minas sama'i daga sama, sai mu sabkar da malakan, mala'iki ya kasance rasula shine manzo. Amma da zan mutane ne ba mala'iku ba ke rayuwa kai kawo mu'amala da irin wannan da muke yi, da zan mutane su dole a aiko musu manzo, a aiko musu manzo cikin su. Eh, mutum irin su za a aiko musu, na gani, dan su samu nishadi wajen kallo ne da ibada tare da shi.
Ka gani? Kuma duk cikin mu'amaloli sai ya ta koya muku aikace aikace ga yanda ake yi. To kaga ashe akwai hikimar Ubangiji da Allah ya turo mutane su kasance manzanni da bai turo mala'iku ba. Allah ya sa mu gane, Allah ya sa mu gane. Allah ya ce aya ta ƙarshe, qul.
قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم إنه كان بعباده خبيرا بصيرا.
Allah ya ce qul, karantar da su cewa kafa billahi shahidan, ya isa ga Allah ya kasance mai shaidu, baini wa bainakum, tsakani ni da ku, na cewa ni manzo ne, na isa muku sako, ba ku karɓa ba ne, ya isa ga Allah ya zama shaidu. Allah ya ce innahu kana bi ibadihi, Allah ya kasance game da bayinsa, khabiran, Allah mai ba da labari ne, basirin, kuma mai gani. To kun ga wannan manzan rahama kawai kuma ya samu wannan matsayi ga Ubangiji. Dukkanin wani manzo al'ummarsa za su shaida a kansa. In al'ummarsa sun ka ƙi ba da shaida, sun ka ƙaryata na cewa manzan nan bai zo ba, sai mu al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mu ba da shaidun cewa lalle ya zo isa da manzanci. Kuma haka Allah zai tambayan mu, haka za mu ba da amsa, mu al'umma manzan rahama sallallahu alaihi wasallam. To amma manzan rahama saboda ɗan gatan Allah ne, Allah bai son shaida kowa. Allah bai son shaida kowa. Balantana a tambaye ka a ce Annabi Muhammad ya zo ma, ka ce bai zo ba. Allah bai son shaida kowa game da manzancin Muhammadu Rasulullah. Shi yasa Allah ya ce wa kafa billahi shahida Muhammadun, ya isa shaida ta Allah ta isa. Allah ya isa zan mai shaida akan manzansa na cewa ya isa da manzanci. Amma kowane manzo, wallahi kowane manzo gaban Allah, tun daga kan Annabi Nuhu, idan Allah ya ce ya kai Nuhu, ka isar da sako ga al'ummarka? Ya ce eh ya Ubangiji, na isar da sako. Sai Allah shi wajen al'umma Annabi Nuhu, ya ku al'umma Annabi Nuhu, Annabi Nuhu ya ce ya zo muku, kun zo mai, kun gan shi? Sai ce wallahi Allah ma ko ma nara min bashir wala nazir, wallahi mu ba mu ga wani mai wa'azi, wani mai gargaɗi ba, mu ba mu ga wani Nuhu ba. Wallahi Ubangiji, cewa na ba mu gane ba, ma ja ana min bashir wala nazir, ba wani wanda zo mana wani mai tsoratarwa ko mai bushara, babu shi. To kaga sun karata da Annabi Nuhu. Sai Allah ce ya kai Nuhu, ka ji yadda al'umma sun ce, kana da shaida? Annabi Nuhu ya ce eh ya Ubangiji, Annabi Muhammad shine shaida ta da al'umma tai. Annabi Muhammad shine shaida ta da al'umma tai. Sai Allah ya juyo ja al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ku ummatu Muhammad, kun ji yadda Annabi Nuhu ya ce, ku ne shaida tai, za ku shaide shi? Ya mu ce eh ya Ubangiji. To ku kawo hujja. Allah ce inna arsalna Nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum azabun alim. Sai a taro ayoyi, dama ga alarmomi kusa. To duk wani manzo wallahi da al'umma ta za su kare ta, haka za mu ba da shaida. Shi yasa Allah ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, eh al'umma wasata adila, mai adalci, eh mai adalci, litakunu shuhada ala nas, kaga domin ku zan shaida ga mutane, wa yakuna rasulu alaikum shahida, shi ko manzo Allah zan mai shaida akan su, akan ku. Allah ya sa mu gane. To shine Annabi ya ce, Allah ya ce kul, ka karanta da su cewa kafa billahi shahidan baini wa bainakum, ya isa ga Allah ya zama mai shaida tsakanina da ku, innahu kana bi ibadi khabiran basira, lalle Allah ya kasance game da bayinsa khabiran, mai ba da labari ne, basira kuma mai gani da na ganin sha'anin bayinsa. Insha Allah na za mu dakata, sai kuma gobe insha Allah. Kar ku mance da gidauniya ta marayu, ku taimaka, ku taimaka, ku yi ƙarfin.